Wakilin ƙaramar hukumar Fagge, ga mai ba gwamna shawara akan harkar addinai da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan wannan unguwa da kowa da kowa, salamu alaikum. Babu shakka sai mu gode Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci kuma wannan wuri da kuma wannan yanayi. Kowa ya sani cewa wannan aiki aiki ne da ya zama dole, domin aiki ne wanda zai ceci waɗannan 'yan wannan unguwa da sauran unguwanni da suke wannan wuri, saboda irin yanayi na zaizayewar ƙasa da kuma rashin magudanar ruwa da rashin hanya wanda yana kawo matsaloli daban-daban. To kammala wannan aiki lalle ya zama dole. Wannan aiki don Allah ya yarda za a kammala shi domin ya rage wahaloli da ake fama da su a wannan wuri. Wahaloli ba za su lissafu ba, domin ba ma wahaloli ne kawai na zirga-zirga ba, akwai wahaloli na kiwon lafiya kamar yadda kuke sani. Saboda haka muna roƙonku ku ba da haɗin kai ga wannan 'yan kwangila yadda suke gudanar da aikinsu, ya zama na an ba su haɗin kai sosai da sosai. Muna tabbatar muku cewa wannan yana ɗaya daga cikin ayyuka wanda ake yi domin a rage wato magudanar ruwa da ake fama da rashin magudanar ruwa, yadda ruwa yake shiga gidajen mutane, da kuma yadda ake samun sauro ya addabi al'umma ta wannan guri. Ina tabbatar muku idan aka yi wannan titi za a sa magudanar ruwa kamar da kuke gani, sannan za a sa wutar lantarki. Ko da daddare za a yi zirga-zirga ba tare da an ji tsoro ba. Sannan kuma masu sana'a daban-daban da masu karatun Kur'ani da daddare, wutar titi ma da za a kunna za ta ishe ku domin ku waɗannan al'amura. Kuma Allah ya saka muku da alheri.